Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin sabuwar hirar da aka yi da shi, wanda a yanzu haka ya bayyana wasu al'amura masu muhimmanci. Haka zalika ya bayyana wasu ƙasashe waɗanda suke so su kawo makirci cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, Allah bai ba su dama ba. Wannan labari labari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro, inda ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurara domin ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas waɗannan labarai suna da matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa na dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ka yanke hukunci akan wasu abubuwa waɗanda suke shirin faruwa a cikin ƙasar ta Nijar. Kamar yadda aka sani mai sauraro, an tattauna da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan wasu al'amura da suka shafi ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma fannin ci gaba da kuma fannin rashin tsaro a cikin ƙasar ta Nijar, inda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da amsoshi mabambanta akan yadda aka tambaye shi, domin mutane da yawa a yanzu haka suna mamaki akan irin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yadda ya ƙware wajen kawo wa ƙasar Nijar ci gaba, domin kuwa a yanzu haka a maganganun da ake shi ne ba a taɓa shugaban ƙasa wanda ya kawo wa ƙasar Nijar ci gaba ba kamar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin ya bayyana wasu al'amura akan irin wasu ƙasashe, musamman ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka suke so a koda yaushe su kawo makirci cikin ƙasar Nijar ɗin, haka zalika kuma su kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma har yanzu Allah bai ba su wannan dama ba, domin shugaban ƙasar Nijar a yanzu haka ya ƙi bari ƙasar Faransa ta ƙara zuwa ta haɗe kai da ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun labaran ku saurara. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.
Da wannan zancen ya ƙare.
Su hito ai gaba da gaba.
Su hito man. Su hito a yi gaba da gaba, kamar wadda an ka yi shi Vietnam, kamar wadda an ka yi shi na Algeria. Ba su hitowa. Ba su hitowa. Tsakankan namu ne yau in ka tardo guda ya mutu. To in ba ɗan Nijar ba ne, yalla ɗan Burkina ne ko ɗan Mali. Kenan wa'ad da asara kullum mu ne.
Haka ne.
Tun da mun ka kore su wannan. Tun nan ne ya kamata mu yi lissahi mutanen ga kenan zaman ga da suke yi cikin ƙasarmu ba don alherin mu ba ne. Akwai wata manufa gare su da sun ka so su cimma. To manuwan nan mu mun ka hana su cin mata. Maharin da kaga yanzu kwan jini wannan da wannan hari da komi da komi. Kenan wannan hari ba barin shi za a yi ba. Harin nan da sun kai niyya bayan aéroport, an ce a kawo hari fada shugaban ƙasa, an ce a kawo hari Tondibiya, hari uku ne. To shi abinda Allah bai bata ba bai ɓaci.
Sosai.
Tun kan su kai ga harin 16 da 17 ga wata, sai mun ka kama su sarwarsu. Cinan harin nan fada shugaban ƙasa da harin Tondibiya da kun ka ga ba a yi ba, waɗanda ya kamata su yi shi An kama su.
Ne aka kame.
Kenan sarwa da ba a kama ba sun ka ji tsoro, sai sun ka gudu. Yanzu masu hari nan hilin jirgi ne, kun ga gidan da sun ka kama ko ba kun gan shi ba? Inda sun ka gabas da hilin jirgi kilo guda. Don su ne sun ka kawo hari wannan. Sai wani gungu da ya hito bayan ruwa, tunda dukansu bayan ruwa sun ka hito, kuma dukansu mutanen Nusura ne waɗanda sun ka kawo wannan hari, duka mutanen Nusura ne. Shine suka ce ma Groupe de soutien à l'Islam et aux musulmans, wai kamar ƙungiya mai kama ma musulmi. Kai kana yankan musulmi kullum, kana sace kayan musulmi kullum, kana yi ma matan musulmi fyaɗe, wa an bai gane shi ba? Abin da suke gani, kuma ka ce wai kai kana taimaka ma addini da musulmai. Saboda Allah, in ba rena hankali ba, ko mahaukaci ka gaya ma wanga zance ya san tatsuniya ce kake yi.
Ce sosai ma kuwa.
To baka bar ni ba, ka yanke ni, an yanke, kun ga mutum an yanke kai, an aza kai bisa gangar jiki, ko ba ku gani ba?
Sosai kuwa.
Matan da an kai ma fyaɗe, kun gani ko ba ku gani ba? Kowa ya gani, fyaɗe ana yi musu.
Sosai.
To waɗanda an ka sace dukiyarsu, wa bai gani ba? Waɗanda an ka sace, an ka kai su an ka turke, ko bayan gari sai ka yi shi nan turke, wa bai gani ba? Sai uwayenka sun kawo kuɗin da ba su da. Wasu sun sai da gonakinsu, sun sai da duk abin da Allah ya mallaka musu don su kai a sako musu ‘yan uwa.
Haka.
Sarkin Gobir, Sabon Birni, sun ka kama shi, sai da sun ka kashe shi.
Haka ne.
Wa bai gani ba? Waɗannan su ce addini ne suke taimaka ma. Fi sabilillahi, in dai mutum na da hankali, magana nan ta shiga kunnenka har ta kama hankalinka?
Ba zai yi ba.
Kenan kaga mutane ne da unhwani ne Turai, Emmanuel Macron na Faransa ke yi da su. Kuma shi Emmanuel Macron bisa kai ga wasu 'yan ƙasanmu da annan tare da mu, ko ƙasashenmu, ko ƙasashen Afirka, tunda akwai ƙasashen da ke hitowa da wata uwar duniya su zo su shiga cikin wannan fitina saboda kuɗin da ake ba su. Don su ne sun ka turo su. Mun kai sa'a mun ka kama gungu bui waɗanda ya kamata su kawo hari fada shugaban ƙasa, ko fadar ƙasa za a cewa, da can Tondibiya. Waɗanda da sun ka zamna nan gabas ɗin hilin jirgi kilo guda cikin wannan ɗaki, su ne sun ka kai hari wannan. Sai waɗansu da sun ka taso tun 17 ga wata wajen ƙarhe 11, 23, ƙarhe 11 na dare, suna tahiya kan su kawo su ne kaga sun ka karɓi taksi, kuma da taksi ɗin da sun ka saye tun da sun ka zo 15 ga wata, akwai cikinsu wani da ya sayi taksi uku.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Domin burin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka shine ya ga cewa wannan ƙasa ta Nijar ta samu ci gaba. Haka zalika kuma wannan ƙasa ta Nijar ta samu ci gaban da mutane da yawa duk wanda ya yunƙurin kawo mata farmaki zai koma da baya. Kafin juyin mulki, mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa suna ta maganganu akan cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani babu wani abin da zai iya a cikin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika babu wani ci gaba da zai kawo, wanda mutane da yawa suna ganin cewa duk wani maƙiyin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shi ne yake bayyana haka. Domin duk wanda ya kasance yana ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ba zai bayyana haka ba, domin duk wanda yake ƙaunarsa tsakani da Allah kyakkyawan zato ya mai akan mulkin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin ba su yi kyakkyawan zato ba akan mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa bayyanawa suke ba zai yi abin alkhairi ba, ruguza ƙasar Nijar ɗin zai tafi. Sai kuma gashi ya bawa mutane mamaki, kamar yadda mutane da yawa suka yi mamakin irin yadda yake kawo ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma mutane da yawa suka yi mamaki akan irin yadda yake gudanar da al'amura yadda ya kamata, wanda ba kowane shugaba ne irin abin da ya ba a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar akwai irin shawarwarin da suke bawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda al'amura suke wakana a cikin ƙasar Nijar ɗin.
Wasu da yawa suna bayyana cewa kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya mai da hankali wajen matsalar tsaro domin a kawo ƙarshen tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin a kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna bayyana wasu labarai waɗanda dai suke ba su da tushe a kan shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani ɗin. Kai yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma wanda kake kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar akan yadda yake gudanar da al'amuran mulkinsa a koda yaushe, domin mutane da yawa suna yaba masa akan irin yadda yake gudanar da mulkin nasa, wasu kuma da yawa ba sa yaba masa akan irin yadda yake gudanar da mulkin nasa? To a halin yanzu mai sauraro, mai za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.